Assalamu alaikum jama'a na duniya gaba ɗaya. Sunana Aliyu Haidar. To jama'a, ina muku fatan alkhairi a gare ku baki ɗaya. Jama'a, ɗan uwa musulmai na duniya baki ɗaya, ya kamata mu tashi. Mu tashi mu gaya wa Allah kukanmu. Domin waɗannan abun da shugabanninmu suke yi, wallahi san bai dace ba. Wannan suna shirin fito na fito da Allah ne. Mutane ba a san Allah ba, kawai ana jin shi a baki. Ya za a yi a ce muna ƙasar musulmai, matsayinmu na musulmai, a ce an rufe masallaci wai ba za a yi ibadar Allah ba? To wallahi wannan rufe masallacin ya fi wannan cutar bala'i. Idan aka rufe masallaci, ai Yahuda sun yi tasiri a kanmu kenan. Ku duba ku gani abin da yake faruwa a garin Makka. Tun lokacin Annabi Ibrahim rabon da a rufe masallaci, amma Juma'a da ta wuce a rufe masallaci ba a yi sallah ba. Shekara dubu nawa lokacin Annabi Ibrahim. To wallahi bai kamata ba. Dama Allah ya faɗa akwai lokacin da zai zo kana da kuɗinka, kuɗin ba zai ma amfani ba. To wallahi, wallahi wannan gaskiya nake faɗa. Ya kamata mu fito mu gaya wa Allah, mu hana idon mu bacci cikin dare, mu gaya wa Allah. Domin wannan abin da ake shirin yi, ana shirin fito na fito da Allah ne. Wallahi, wallahi, dan Allah, dan Annabi, ya kamata mu dage. Shugabanninmu, ko kuma ku yi tunani akan shirin abin da kuke yi. Cuta Allah ne ya kawo ta, kuma babu wani ɗan adam da Allah zai hali bai jarabce shi da wani abu ba. To ni dai abin kiran da nake yi, ya ƴan uwa musulmai da shugabanni, wallahi wannan bace hana yin sallah ba mafita bane. Wallahi Allah, mafita ɗaya, mu tashi mu gaya wa Allah. Allah fa shi ice idan kuka ga abu ya dame ku, ku garzayo, ku garzayo masallaci ku gaya mini. To kuma sai a rufe masallaci a ce ba za a yi sallah ba? Duk wanda Allah ya silar mutuwarsa ita ce wannan cutar, to wallahi ita ce babu makawa. Kada ku bibita tsoron wannan cuta akan tsoron Allah a zuciyarku ba. Wallahi, wallahi wannan ba mafita bane. Ni dai ina kira ga 'yan uwa. Dama Allah ya faɗa idan ƙarshen duk alƙawarin Allah baya tashi, kuma gashi muna gani. Yanzu shugabanninmu, inda a nan cutar ta tashi, da yanzu kun gudu waje ku da 'ya'yanku, kun bar mu mu su kashe mu. Yanzu 'ya'yanku suna waje da ku ɗin gaba ɗayanku kuna waje da ta addabe ku a can, kuma kuna ɗebo mana kuna. To Ubangiji Allah, ina roƙonka Allah, martaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, dukkan wani musulmi Allah ka kare shi da karewarka. Ubangiji Allah, Allah, waɗanda suka kamu da ita Allah ka ba su lafiya, waɗanda kuma suka mutu Ubangiji Allah ka ji kansu, Allah ka can yafuna dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Daga ni Aliyu Haidar, Haladawa City, bisalam.